شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 104, majalisun mu na 104, wanda kuma idan ban manta ba muna littafin da ke bayani game da kasuwanci. A harkokin rayuwar ɗan adam suna tafiya ne bisa ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara wa bawa kuma ya tsara mashi. To kuma Allah ya kaddara wa ɗan adam wasu hanyoyi da sai ya bi su rayuwarsa za ta fi daidai. Daga cikin hanyoyin akwai kula da lafiya. Lafiyar ɗan adam in ta inganta to shine zai zanto jikinsa ya ba da abin da ake buƙata. To kuma ƙashin bayan lafiyarsa shine ci da sha. Dole yana buƙatar ci, yana buƙatar sha. Sannan kuma kare mutunci da darajarsa yana buƙatar sutura. In ya tafi tsirara ya zanto ya samu naƙasu, da haka yana buƙatar wannan. To da ci da sha da sutura su kuma suna da alaƙa da abin da ya shafi kuɗi. Dole sai ya samu kuɗi sannan zai so abinci. Ko noma abincin zai sai dai da kuɗi ai, ko sowa zai sai da kuɗi. Abin da zai sha akwai buƙatar kuɗi, sutura akwai buƙatar kuɗi. To su kuma kuɗaɗe ana samun su ne ta hanyar iktisabi, wato hanyar da bawa zai yi sana'a, ya nema, ya kai ya komo wajen neman arziki, wajen neman halaliyarsa. To wannan su ne hanyoyin da ake samun kuɗi. Ko kuma mutum ya samu dukiya kamar a bashi kyauta ko sadaka, imma dai sadaka haka ko kuma sadaka ta zakka, imma kuma ya tsinta. Su ne hanyoyin da ake samun kuɗi. Ko dai ka je kai kasuwanci, kasuwanci kala-kala ne, imma sai ko saiwa ko kuma ƙwadago kake, kana yin aiki ne ana biyan ka, shi ma kasuwanci ne ai, domin sana'a kake, kana ijara ne sai a biya ka. Ko kuma ya zanto wato ka samu kuɗin ta fuskar kyauta ko sadaka, sadaka haka ko sadaka ta zakka, ko kuma ka tsinta. Hanyoyin da mutum zai samu kuɗi kenan. Ƙila yana da dabbobi da yake kiwatawa, su ma kasuwanci ne, domin zaka zo ka kiwata su ne don biyan buƙatarka. A mafi girman buƙata shine ka sayar da su, ka sayar da su kai buƙata ta rayuwa. Ƙila kuma in wani abu ya zo maka na rayuwa kana buƙatar amfani da kuɗi, to ka sayar. Ko kuma idan wani yanayi ya faru a gidanka kana buƙatar dabbobin, to sai kai amfani da su ba tare da kaso ba. To duka wannan yana gwada mana mutum ba zai zauna a haka kawai a rayuwa ba. Dole sai ya zanto yana da wata hanya ta samun kuɗi ɗin. Hanyar kuma samun kuɗin kowa daban, abincin wani guba wani, wani in ka ga sana'arsa ba za ka iya ba. To amma ba ana nufin ka raina mutum yana sana'a ba. Idan ka raina wanda yake faskare, to yanzu kana buƙatar a yi ma tuwo, kana buƙatar a dafa ma abinci, kana buƙatar a yi maka girki, to kuma ka raina wanda yake faskare, kuma sai ya faskare itacen za ka saya. Ko ba a gurinsa za ka saya ba, a gurin wani za ka saya sai an faskara, to ka raina shi. To ta ina za ka samu wannan? Kaga ashe ba za ka raina shi ba. Ai yana turin baro ne, to ai kuma ruwan gidanka akwai lokacin da zai ɗauke, in ma kana da wayarin ɗin gidan ruwan kenan. In babu dole sai mai baro ya je ya ɗauko ya kawo sannan ka samu. To idan ka zo ka raina shi, ya za a yi ka samu? Babu hanyar da za ka samu. An fahimta? To za ka girmama shi ne, liyattakiza ba'dhum ba'dan sukriyan, domin shashin ku ya riƙi shashi a matsayin ƴan ƙwadago. Kowa ɗan ƙwadagon kowa ne, kowa yana buƙata, ba wanda yake ya wadata ya ce ai shi ya fi ƙarfin wannan. To in kuma ka ce ya ce ya fi ƙarfin wannan, za ka same shi bawa ne ƙasƙantacce a wani ɓangare, amma shi bai gane hakan ba. Ai kwasan masai yake, yana yasan masai. A to idan ta gidanka ta cika, kai ka kwashi mana. Idan baya wannan sana'ar ba za ka samu zaman lafiya ba. Idan masan gidanka ta cika, ba za ka gane amfanin su ba sai masan gidanka ta cika.
To ka raina su kuma. Yanzu kuma gidanka ya cika da masai, sun ƙyale ka, yanzu ka gwada wadata ka da kake da ita. Ba zai yiwu ba. Sai me? Sai ka kirawo shi ya zo ya kashi ne da kai kazantar da kai da iyalinka, amma kun fi kowa kyamata kuma. Amma kuma shi zai shiga ciki ya damalmala ta, ya kwashe ta, ya wanke hannunsa, ka ɗauko kuɗi ka bashi don ya ciyar da iyalinsa, ya amfani da su. Da an jima ba za ka ci shi ba ne. Haka Allah ya tsara mana rayuwa, ba wanda ya fi ƙarfin komai. Kar ka yadda kai aini na fi ƙarfin, a'a, ƙarya kake yi, ba abin da ka fi ƙarfi. Komai ka yadda ya fi ƙarfin ka, sai abin da Allah ya hore maka subhanahu wataala. In Allah ya hore maka hanyar da kake samun kuɗi tana da sauƙi, ba irin ta wani ba, shikenan, alhamdulillah. Ta wanan ma alhamdulillah. Kowace hanya Allah ya hore maka, ka gode mishi a rayuwarka, shikenan. To a yau al-Imam Ibn Majah cikin taimakon Allah subhanahu wataala da rahmarsa ya kulla mana wani babi wanda yake da unwani game da kowa sai yayi sana'a, domin babin da yake bayani game da sana'o'i, wato mutum ya je ya koyi sana'a. Sana'o'i hawa-hawa ne a babin ko a larabci, amma a babin ya kawo abu ƙwaya ɗaya. Amma in an ce a sana'a, abin da kake iya yi da hannu, kamar ɗinki, kamar saƙa, kamar faskare, duk wata, in an ce sana'o'i irin wannan, duk abin da zaka je ka yi shi da hannunka to sana'a ne. To yadda za a yi ka je ka samu kuɗi, in ma kai aiki da ɗan da menene, yadda hanyoyi da ake bi a samu kuɗi, sai mutum ya bi su. Amma hanyoyin samun kuɗin halal, in ma ka je kana ɗinki, tela ne kai, in ma kana saƙa, in ma kana faskare, in ma kana noma, in ma wasu sana'o'i, ko kai ainihin aikin gwamnati nake. To ai aikin gwamnatin ma kwadago kake a daji, baka ganin wata ya baka iya haƙuri da ya fara kwana 2, kwana 3 ba biya albashi ba, sai ka dinga surutu kana mita. Shi dan kwadago ne kai, in ka wadata kai shiru mana. To kana buƙata kenan. Kowa yana buƙatar hanyoyin da zai je ya samu kuɗi don ya ciyar da iyali, ya yi amfanin kansa, ya ciyar da iyali, ya sadaka, ya taimaki addini, ya taimaki bayan Allah. To wannan hanyoyi ana buƙatar mutum ya zanto yana da sana'arsa a rayuwa wadda zai riƙa yi, kuma waɗannan hanyoyi ya zanto na halal. Kar ka je kana neman abin da yake haram. Duk abin da za ka yi zanto halal ɗinka. Ka roƙi Allah ya baka kuɗi masu yawa da albarka ta halal. Ka nemi Allah ya tsare ka da cin haram ko ciyar da iyalinka haram. Abin da za ka yi, ka tsaya iya halaliyarka, Allah ya sanya mata albarka. Sannan ba a damuwa da kuɗin wani. Allah bai tsara mana rayuwa a ce dukkaninmu irinmu ɗaya ba, nau'inmu daban, shekarunmu daban, sunayenmu kala-kala. In ma sunanmu ya zo ɗaya, sunan mahaifinmu zai bambanta. In sunan mahaifinmu ya bambanta, mahaifiya. In na mahaifiya zo ɗaya, kakanni. Mu ma je duk sunan iri ɗaya ne, ai ba irin kyan mu ɗaya ba, ba irin halittar mu ɗaya ba, aikin su iri ɗaya ne, to lafiyar su iri ɗaya ce, ajalin su iri ɗaya ne, arzikin su iri ɗaya ne, adadin 'ya'ya ɗaya za su haifa. Al'amuran mu kowa basiran mu ba iri ɗaya ba, ƙwazon kowa ba iri ɗaya ba, ƙoƙarin kowa ba iri, akwai bambanci. To kenan kana buƙatar a rayuwa ka dogara da abin da Allah ya baka naka ne, ka yi alfahari da abin da Allah ya hore ma kuɗinka. Kar ka zo ka damu da abin da ba naka ba, kar kuma ka damu sai ka yi kuɗi, kar kuma ka fidda rai ba za ka yi kuɗi ba. Shikenan, idan Allah ya kawo abin da ya kawo kenan ya bani, Allah ya sa mai albarka in yi iyayi na da shi. In ban samu ba, ba zai sa hakan ya sa zuciyata jini na ya hau in fara tunanin to ni ma ya za a samu wannan. A'a, to ai sunansa daban, sunan mu daban, unguwarsu daban, garinsu daban. Ban san wahalar da ya ban san ni ma me zan samu ba na alheri gobe. To haka ake so kowa. Na ɗaya ke. Abu na biyu, me ke hukuncin mutum ya karantar da Alƙur'ani a biya shi kuɗi? Wanda zai zo ya karantar da yara Alƙur'ani ko ilimin addini, ya karantar da su a biya shi kuɗi, ko sati-sati, ko wata-wata, ko tam-tam. Me ke hukunci a mahangar shari'a mutum ya karantar da Alƙur'ani, ya karantar da yara Alƙur'ani a biya shi kuɗi? Za a biya shi ko ba za a biya shi ba? Idan za a biya, da wani dalili? Idan ba za a biya ba, da wani dalili? A karanta Alƙur'anin ma sai ma an zo an bayanin yadda za a to a'a, to ai ita shari'a ba ra'ayinka take bi ba, komai tana bin sa ne a daki.
Ba yadda kai yadda kake so kai awa, ai kai bi ne naka, kai me matbu'i ne, kai matbu'i ne, abin bi kenan. Za kai menene? Tabi'in lima ja'at bihi shari'a, kai mai bin abin da shari'a ta bi ne, kai ba matbu'i ba ne, ba kai za a ba, kai zaka bi. Me zaka bi? Abin da shari'a ta ce. To me ke hukuncin mutum ya wannan? Me ke hukuncin mutum ya je ya tawaida? Mutum ya tawaida, hanyoyin tawaida suna da yawa. To me ke hukuncin mutum ya je ya tawaida a biya shi? Hanyoyin tawaida suna da yawa a da da yanzu. Hanyoyin tawaida wadda take ta halal ba ta haram ba. To me ke hukuncin mutum ya je ya tawaida a biya shi kuɗi? Ya halatta ko bai haramta? In ya haramta, masu yin ruƙuya mai hukuncin su? Wanda za a kawo yaro ya mai tawaida, ya mai tofi, ya karanta mai ayoyi, mai hukuncin sa? Ya halatta ko bai halatta ba? In bai halatta ba, me yasa ake? In ya halatta ko shi kenan. Da wanne dalili ya halatta? Ga dalili. In kuma haramun ne, daga yau sai a daina. Sannan abin da ya shafi al'amarin zinace-zinace na mata, kuɗin da aka ba wa mace, me ke hukuncin kuɗin da mace ta je ta zina aka bata? Mace ce ta je, mata da suke jiwa suna yin lalata, suna aikata abin da yake na laifi, a biya su kuɗi. Wadda ta je ta yi zina, wadda ta je ta yi zina aka bata kuɗi, ko aka bata mota, ko aka bata gida, ko aka bata waya, ko aka bata koma menene. To me ke hukuncin cin kuɗin da kuɗi ne aka bata, ta je ta ba da kanta ne sai aka bata kuɗi, ko aka bata gida? Me ke hukuncin kwana a gidan ko amfani da gidan? Me ke hukuncin ansan motar? Me ke hukuncin ansar wayar? Wannan kuɗaɗen da aka bata da ta je ta yi zina, ta ba da kanta ne, me ke hukuncin su cin su wannan kuɗi? Me hukuncin su a shari'a? Sannan shi kansa dama dai magana zina ai kowa ya san miji ce ita. Ina ganin ba na tunanin akwai wani musulmin kirki ko musulman ƙwarai da za ta ce yin zina ba komai ba ne ba, saboda duk wanda ya ce yin zina ba laifi ba ne ya zama kafiri. Duk wanda ta ce yin zina ba laifi ba ne ta zama kafira. Me yasa? Saboda ta halatta abin da yake haramun ne. Shi kuma duk abin da yake halal sai ka haramta shi laifi ne, duk abin da yake haram sai ka halatta shi kafirci. To me ke hukuncin wannan kuɗaɗen? Ya hukuncin matsayin kawali, wanda shi sana'a kenan kawalanci, kawalci yake yi, ya kira wannan ya haɗa da wannan, a haɗa da wannan, a je a yi fasadi, a yi ɓarna. To me ke hukuncin wannan kuɗaɗen da ake yi? Wani jami'in tsaro ne, da wannan jami'an, wannan rigar ta jami'in tsaro da ita zai amfani ya je ya saba Allah, ya dinga kawo matan banza ana amfani da su. Ai kasuwanci ne, shi yasa aka kawo shi a nan a littafin kasuwanci. To me ke hukuncin wannan da kawali da kuɗin da aka je aka yi zina, me ke hukuncin su? Me ke hukuncin kuɗin bokanci? Wanda ya je bokanci ko ya rufa ido ko ya je ya yi wani abin da ya je kulumboto aka ba shi kuɗi, me ke hukuncin cin wannan kuɗin? Shari'a za ta bi komi ne, ba abin ya yi ma daɗi bai ma daɗi ba, ita shari'a ai kai bin ta kake yi, ba ita ce take bin ka ba. In laifi ne daga yau sai ka daina, in kuma ya halatta shikenan sai ka ci gaba dai. An fahimta? To waɗannan abubuwan da wasu su ya kamata mu mai da hankali wajen fahimta. In mun fahimta kuma mu yi aiki da shi, in mun je inda ya kamata mu isar, mu isar wannan abin laifi ne ko wannan ba laifi ba ne ko wannan daidai. Al-Imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, ya ce ya qul al-muallif rahimahullah subhanahu wa ta'ala: babu sina'at, babu sina'at, babun da ya zo na sana'o'i, jam'u sana'a kenan, sana'o'i. Wa hiya ma kana biwasitatil ala, shine abin da ake iya yin sa da wani al'amari, da hannu ne, da allura ne, da magirbi ne, da gatari ne, kalkiyadati kamar tela, wal hiyakati kamar saƙa, wan tijara ay wan najara kamar kafinta. Waɗannan da aloli ake yi amfani da su, wani abubuwan da zaka zo kai amfani da su, da duk abin da ya kama da za a je a aiki a samu kuɗi. Babin da ke bayani akan sana'o'i. Kaga musulunci bai da zo na aka yi ba a sana'a ba kenan. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا عمرو بن يحيى بن سعيد القريشي عن جده سعيد بن أبي Uhayha an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sayyidina Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki tsira da mace Allah su kara tabbata a gare shi yace, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'iyan ganamin. Allah bai taba aiko wani annabi ba face sai yayi kiwon dabbobi. Duk annabin da Allah zai aiko, kafin ya aiko shi ya zama annabi sai da ya kiwo. Qala lahu ashabuhu, sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja da albarka suka ce, wa anta ya rasulullah, har kai ma ya ma'aikin Allah kai kiwon dabbobi? Qala wa ana kuntu ar'aha li ahli Makka. Yace eh, ni ma nan na kasance ina yin kiwon dabbobin mutanen Makka bil qararit, abusa qiradodi, qiradodi jam'ul qirat. Qala Suwaidun ya'ni kullu shatin bi qiratin, kowace akuya ɗaya za a bani qiradi ɗaya, kowace akuya ɗaya za a bani qiradi ɗaya, ɗaya bisa ɗaya cikin 24 kenan na dinari za a bani, duk akuya ɗaya ɗaya bisa 24 na dinari. Dan haka qaratit jam'ul qirat, zan je in kiwo a bani waɗannan kuɗaɗen. An fahimta? To me hikima, hikimomin suna da yawa. Na farko, wannan ke nuna maka babu maraya sai rago, ɗaya kenan. Na biyu, mutum ya zama jarumi, kar ka zama ko botikin ruwa wani ya ɗauka ya hau saman bene da shi, abin wahala zai zama mai, saboda shi kawai ya fi so ya samu kuɗi. Musamman yanzu haka ma koma mu samu kuɗi a arha kenan. Duk wani nau'in samun kuɗi a rayuwarka sai ka sha wahala. Sannan duk wanda zai zama shugaba ko zai yi wani mulki, to ana fara ɗora mai wasu wahalhalu masu yawa saboda abin da ke gwada mai gobansa. Wanda ya zama gwamna, wallahi idan aka gaya maka hanyoyin da ya keto ba za ka iya basu ba. Kai kawai jiniya ka gani da motocin da ake convoy da shi, kawai sai ka ji daɗi, ka manta ya ake. Ko da daga tsayawa takara, daga primary election zuwa babban zaɓe, firgicin da ke ciki, to ba ma wannan ba, hanyoyi nawa za ka keto. Duk wanda zai zama shugaba sai da ya sha wahala. To kai kawai da ka gan shi a iyaka a waya kake kallo, to sai ya burge ka, sai ka ji kai ma ni ma fatakan nan zan fito. Ka gani? Wannan guntun tunani kenan. Hanyar zaman ɗan takarar ma baka bi ta ba, ba kuma da kada alaka da ita, ya za ka zama? Wanda ya je kiwon dabbobi, na farko ya sha ƙura, na biyu cikin jeji ya sha rana, kishin ruwa, iya kula da dabbobi, tausasa masu domin tumakai ne da awakai, yadda za ka iya kora su gaba ɗaya, yadda za ka kai su wajen abin sha, yadda za su ci su kiwo, ka kai su gida. Iya kula da wannan ke gwada cewa za ka iya jagorantar mutane. To shi yasa in yaranka suka taso ya kamata su yin wasu ayyukan da za su sha wahala. Amma kai so kake ɗanka ya taso a haka komai ba wani buga-buga, dole ne ko da za a samu aikin ya buga can ya samu wannan, yadda zai iya buga-bugan neman kuɗi. Kuma kowaye zai ba da tarihi. In aka ce shine wani, to in ya zo zai ce yayi kaza, yayi kaza kaza, yayi kasuwanci kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sannan ya zama kaza. Zai wahala a ce ai yana tashi kawai ya kuɗi, ka gani? To mu duka tunaninmu na tashi kawai na yi kuɗi, ni ma na sai mota iri kaza. Eh to ka sai mota. Yanzu wanda yake matashi yana ta damuwa mota mota. To shikenan, kai mota akan titi ka ganta ana tafiya ko za a ɗauko amarya, ita ce ta burge ka. Ka manta akwai juye da ake mata, ka manta akwai gyara da ake mata, ka manta akwai kaza, ka manta mota kuɗin take ci, ka manta ba tafiya take ita kaɗai ba sai an zuba mata mai. To duk ba za ka kai kawai abin da ya burge ka ɗan ƙanƙanin lokaci da kaga an wuce da ita a titi sai ya burge ka. Amma ka tambayi masu motoci ma, mutum nawa ne yake da mota zai hau mota haya ya tafi sa kun baya jin komai. To sai kai kuma da baka da ita kai kake jin nauyi ka hau mota haya. Idan za ka hau mota ka je Kano kai bukatunka 5,000, mota haya ta ishe ka. Man 5,000 ba zai ishe ka mota ka je ka dawo ba, duk bukatun da za ka yi. To na me? Ai ina da mota. Eh to sai me? Ka kasancewa kana da mota sai ka fi kowa lafiya a unguwarku, ko sai ka fi kowa ibada, ko ka fi kowa kusanci da Allah.
An fahimta? To ko me ka ai na ga wani ya zama, ni ma zan zama. A'a, ƙarya kake yi. Ai wani bai ma san zai zama, duk wanda ya zama abin da ya zama bai san zai zama haka ba. Domin waye Allah ana yi wasu Allah ya ce to kai ne gwamna. To haka ne ma me yasa za a yi takara kawai daga ranar ya zama gwamna? Amma Allah ya kaddara shi ne gwamna, amma bai gaya kowa ba, kuma zai gaya kowa ba. Da uwarsa da ubansa da suka haife shi ba san gwamna ba ne, shi ma bai san zai zama gwamna ba. Haka shugaban ƙasa, haka ɗan majalisa ko sanata, dukkaninsu sun zama ne ba tare da sun san za su zama ba. Sai dai ka ce wane tun da ya girma ya gama karatu ya kama yake da buri, wannan kuwa shi ma burin ai ba lokaci guda yake burin Allah ya cika mai ba. An fahimta? قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن عبد الله الخزاعي والحجاج والهيثم ابن جميل قالوا حدثنا حماد قال عن ثابت عن أبي رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ما يكي tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi ce kana Zakariya najjaran, annabi Zakariya alayhi salam kafinta ne, yana sana'a kafinta ne. Kaga yanzu ga hadisi ka samu cewa annabi Zakariya kafinta ne. قال حدثنا محمد بن رمح قال حدثنا الليث بن سعد عن نافع عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ما يكي tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi ya ce inna ashabas suwari, hakika masu zana butun-butumi, masu yin gumaka ake nufi, ba hoto ake nufi ba, kake kace suwar kaza, masu zana gumaka, waɗanda suke zana gumaka na dabbobi da sauransu, yu'azzabuna yawmal qiyama, za a azabtar da su ranar alkiyama. Yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum, sai a ce da su kuraya abin da kuka halitta. Wanda suke zana gumaka laifi ne. Masu yin art ko drawing, wannan menene ya bayu in ilimi ne da wasu dalili babu laifi akai, amma mutum shi kadai ya ta zana abubuwa an ki wannan, ba a so. Amma nan suwar abin da ake nufi sassaƙe sassaƙe da kuma gumakan da ake sassaƙawa da wanda ake zana su na dabbobi har ya kai a bauta masu, su ake nufi, ba wanda ya ɗauki hoton kyamara ba. قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا عمر بن هارون عن همام عن فرقد السبخي عن يزيد بن عبد الله بن شكير عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكذب الناس السباغون والسواغون. Ko da dai hadisi ne mawdu, hadisi ne mawdu'i cewa mafi ƙaryar mutane, to malamai sun fassara shi da yawa. Mafi ƙarya a cikin mutane as-sabbaguna, masu sana'a tiri, masu sana'a tiri, masu rini. Wai me yasa? Saboda suna da yawan saba alƙawari. Gobe ka zo ka ansa, ka zo ba a haɗa ba, jibi ka zo ka ansa, ba a haɗa ba. Wasawaguna, da wanda kuma suke jema fata ko kuma suke saka tufafi. To waɗannan su ne fassara ta ɗaya kenan ko? Ta biyu, as-sabbaguna, masu tagayyiril kalam, domin sabgu daga tagayyir ne, canza abu, launin sai ya canza. Wato mafi ƙaryan mutane shine wanda zai ji zance sai ya canza shi, ya ƙara mashi gishiri da magi don ya daɗi. Don haka as-sabbaguna masu canza, masu mai tagayyiril kalam, masu canza magana, an gane? Wasawaguna, da masu naƙalto magana amma su canza ta daga yadda take. A'a, to me bambanci wancan da wannan? Akwai shi wannan yadda labarin yake haka yake, amma ƙarawa kai ka canza, kai mai kwaskwarima. Shi kuma wancan naƙalto zancen da kai sai ka jirkita zancen. Shi wannan yadda yake ka faɗa ma sai da ka ƙara. Ɗazun nan muna zaune sai wani ya wuce da wata mota, gaskiya motar tana da kyau, shikenan labarin. Sai wani ya zo ce, kai wane, kaga wata mota tun da nake a duniya, kai ina ga ba taɓa mota irin wannan ba. Ai dai mota yake baka labari, amma kaga ƙarerayi nawa yi. Farko yadda ya gina sigar labarin yana azzama maka mai labarin.
Kai, motar nan mota, kai ni ina ga ma tun da nake a duniya, kai ba ma taɓa, kai ba ya ma ai ba ma taɓa irin wannan mota ba, ya ma za a yi irin ta? Kaga ai ya kore. Menene na kaltowar? Eh, wani ne ya zo nan sai ya gaya mana cewa idan Allah ya kai mu gobe Juma'a, duk wanda Allah ya bawa dama ya zo masallacin Juma'a da wuri, saboda gaskiyar magana idan bai zo masallacin nan da wuri ba zai iya yin asarar wasu abubuwa. Kawai sai ya shiru. Sai wani ya zo ya ce, tsaf, an ce gobe ka je markaz da wuri, wallahi in mutum bai je ba akwai kuɗi da za a raba. Cewa aka yi za ka yi asarar shi kuma sai kawai ya ce wannan abubuwan kuɗi ne kawai. Dan wallahi ni ina ganin ƙila ma miliyan 1 za a bayar a gurin. Kaga ba haka aka faɗa ba, ya jinkita zancen. An fahimta? To duk masu jinkita zance an mawadi'ihi kenan. An gane da kyau? Fasara ta nawa kenan? Ta biyu. As-sabbaguna, wanda suke canza tsarin halittar da Allah ya musu. As-sawaguna, masu aro wani abu na halitta su maka wa kansu, misali ƙarin gashi. Sabbaguna, misali shafa mai kai fari kai haske. Fasara nawa kenan? Uku. To shikenan. Babul huqrati wal jalabi. Babul da ya zo na al-ihtikar. Al-ihtikar huwa habsu at-ta'ami inda ihtiyajin nasi. Mutum ya zo ya sai abinci ya tara ya ɓoye lokacin da mutane suke buƙatarsa a ashadda ihtiyaj, mafi tsananin buƙata, ana buƙatar abinci sai ka ɓoye, sai yayi ghalas sa'ir, farashi ya tashi ya hauhawa. Ɗaya ke. Na biyu, lokacin da zaka fito da shi, ka san malamai sukan yawan faɗan ma cewa abin da ake cewa ihtikari, wanda ya sai abinci ya ɓoye sai lokacin tsada ya fito da shi. A'a, to in ba haka, to in haka ne, to me fa'idar mutum ya sai abinci ya aje da kaka da bazara sai? Ai ba fa'ida kenan. Ba shine ihtikari ba. Yanzu shikenan kayayyakin gona na yanzu nan zan sayar da shi, ana sai da dawa 600 ko 500, sai in sai da ita yanzu. To da me zan noma? Sai in bari sai da rani magani ko ta ɗan ƙara kuɗi sai in sai, shikenan. Amma itikari fa shine wani abu da mutane suke buƙatar sa, mu ɗauka ma ko dawa ko masara ko ma me, sai amma ana tsananin buƙatar sa kuma ana rayuwa da shi, sai ka je ka ɓoye shi, sai da farashi ya tsada sai ka fito ka sayar da shi? A'a, sai kake fito da kaɗan kaɗan. Ai in ka ce sai ka fito ka sayar da shi rana ɗaya ka gama zunubin. Amma yau sai ka fito da buhu biyu, sai da ka ga tsananin ya kai tsanani ta yadda za a ƙara mai kuɗi, sai ka fito da buhu uku. Shine aje abin da mutane suke buƙata ka sayar da shi lokacin da ake tsananin buƙata, lokacin da yake tsananin tsada, kuma lokaci abin nan kaɗan da kaɗan, ba duka ba. To shine asalin ihtikari. An gane da kyau? Aljalbu, me ake cewa jalbu? Jalbu shine jalabin abu, wato kamar gobe kasuwa sai mutum ya zo ya taro kaya, da ya ganka ya taro kaya, ya je ya sasso kayayyaki ya zo ya sayar. Nan ka taro ka saya, a gane akwai tarban kaya wanda aka hana, ba shi ake nufi ba. Taro kaya shine ka je ka sasso, ko a nan ka gani ka wannan ka wannan, ko a ma'aunan ne ai ana tarba. Sai ka zo ka an saka taro kayayyaki ka zo ka tara dan ka saya ka sayar a ranar ka ci ribar ka, to wannan babu komi, ai ranar ne. In ka tsare fa mutane za su buƙata, amma in ka sayar dama ranar ka saya ka sayar babu laifi. An gane? قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا إسرائيل عن علي بن سالم بن ثوبان عن علي بن زيد بن جدعان عن سعيد بن مسيب عن عمر بن الخطاب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن كان في سنده ضعف، كل دي حديث ضعيف، cewa aljalibu wanda yake tarbo kaya, ya taro kaya a kawo ya zo ya saya ya sayar, marzuk, abin azurtawa ne, ma'ana zai samu arzikinsa a sa mai albarka a ciki. Wal muhtakiru mal'unun, wanda yake ɓoye abinci irin wancan minin ɗin da na gaya muku, la'ananne ne. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون عن محمد بن إسحاق عن محمد بن إبراهيم عن سعيد بن مسيب Amma Amr bin Abdullah ibn Nadala qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahtakiru illa ka'iun. Ba wanda zai ihtikari sai wanda yake mai kuskure, shine wanda zai sai abu ya ɓoye. To babu wanda zai wannan sai mai kuskure. Ba wanda zai sai kaya ya je ya ɓoye lokacin da mutane suke buƙata, ya bari sai yayi tsada, kuma maimakon ya fito da shi ya sai, sai ya sai da shi kaɗan kaɗan. To ba wanda zai wannan sai mai yawan laifi. قال حدثنا يحيى بن حكيم قال حدثنا أبو بكر الحنفي قال حدثنا الهيثم بن رافع قال حدثني أبو يحيى المكي عن فروخ مولى عثمان بن عفان عن عمر بن الخطاب قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من احتكر على المسلمين طعاما.
Wanda ya ɓoye musulmai abinci wanda suke buƙata su ci, sai amfani da shi a rayuwa, sai je ɓoye. Daraba Allahu bil juzam, Allah zai jefa mai cutar kuturta, Allah ya tsare mai ke, wal iflas, da kuma talauci. Babu ajarin raqi, babin da ya zo nan, me hukuncin wanda ya tawaida a biya shi kuɗi? Menene hukuncin wanda ya je ya tawaida? Me ya tawaida? Ka ɗau, ka je kai tofi, kai addu'a, kai tofi ko kai ruqya a baka kuɗi, to me ke hukunci?
قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن جعفر بن إياس عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم 30 راكبا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aika mu mu 30 muna kan abin hawa, fi sariyatin, a matsayin mu na tawaga da aka aika mu je yaƙi, aka aike mu. Fa nazalna bi qaumin, sai muka je muka yada zango a cikin wasu mutane a wani ƙauye, a wani gari. Fasa'allahum an yaqruna, sai muka tambaye su su ba mu haƙƙin maƙautaka mana, kira dai a baka abinci, a ba gurin kwana, ko da na yini ko da na kwana ɗaya, ku taimaka mana da abin da za mu ci da abin da za mu ɗan kwanta mana zuwa washe gari. Fa abau, sai suka ki, suka hana mu gurin kwana, suka hana mu abinci. Faludiga sayyiduhum, a'a, yau a cikin dare ba sai kunama ko maciji ya zo ya sari shugaban su ba, mai unguwar su ba. Fa tauna, sai suka zo mana suka same mu. Faqalu, sai suka ce da mu, afikum ahadun yarqi min al-aqrab? Hala a cikin ku akwai wanda yake tawaida game da harbin kunama ko sarin maciji, wanda yake tawaida yake magani? Faqultu, sai Abu Sa'id al-Khudri ce, sai na ce na'am ana, eh, ni ina yi, walakin sai dai ba zan yi ba, la arqihi, ba zan mai ruqya ba, ba zan mai tawaida ba, hatta tu'uduna ganaman, sai kun ba mu garki guda na dabbobi. To akwai tabbas in an yi ruqya zai warke? Na ba fa sai da ya ruqya aka ba, ko aya bai karanta ba, amma sai an ba mu garki guda na dabbobi. Qalu fa inna nu'dikum 30 shatan, suka ce eh to za mu ba ku awakai guda 30, za mu ba ku awakai guda 30. Fa qabilnaha, muka ce to shikenan ku kawo, mun yadda, sai muka karɓa. Fa qara'tu alaihi alhamdulillahi rabbil alamin, sai na karanta mai suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, sab'a marratin, so bakwai na karanta mai. Fa bari'a, sai ya warke, ya samu lafiya. Wa qabadna al-ganama, dabbobi da aka ban muka amsa. Fa arada fi anfusina minha shay'un, sai kuma wani abu ya zo mana a zukatanmu, a a wannan halal ne kuwa? Kai, anya, to me wannan hukuncin kuma? Sai fa da aka ba mu kuɗi, anya halal za mu ci ko dai haramun ne? Kai, ya kuma haka? Fa qulna la ta'jalu hatta na'ti an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai muka ce yanzu abin da za a yi, kada mu gaggawa, ka ai gaggawar rabawa, ku bari sai mun je mun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Falamma qadimna, da muka zo muka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zakartu lahu alladhi sana'atu, sai na ga mai abin da ya faru. Mun je muna tafiya wannan yaki da za mu je, wallahi muka samu wasu ƙauye ba su da kirki, suka ki ba mu gurin zama, suka ki ba mu abinci, suka yi kaza, kuma kaza da kaza ya faru. Faqala aw ma alimta annaha ruqya, kai au dama ka san ana yi ruqya da ita, dama ka san tana cikin ayoyin ruqya, ka san ana tawaida da ita, ya ake ka sani Abu Sa'id? Iktasimuha, ku je ku raba mana, halal kenan, ku je ku raba ku ci. Wadribu li ma'akum saman, ni ma ku bani kaso na, a bani nawa a ciki. An fahimta? Qauluhu sallallahu alaihi wasallam kuzu minha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku amsa. Fihi tasrihu bi jawazi akzil ajrati ala ruqya. A wannan hadisin akwai bayani filla filla, daki daki a fili, wanda yake gwada cewa ya halatta mutum yayi tawaida in yayi ruqya a biya shi. Bil fatihati, ya karanta fatiha, wa dhikri, ko ya karanta wasu addu'o'i, wa annaha halalu, in an biya ka kuɗin kai ruqya halal ka ci, la karata fiha, ba abin kyama a ciki. Wa kadhalika al'ajratu ala ta'lim alquran, haka nan mutum ya karanta da alqur'ani ko a biya shi duk sati ko duk wata ko duk tam, babu laifi. Wa hadha, wannan maganganun mazhabu Shafi'i, matafiyar Imamu Shafi'i kenan, wa Malikun, haka Malikiya ta faɗa, wa Ahmad da Imam Ahmad bin Hanbal ash-Shaybani, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, wa Ishaq da Ishaq bin Rawiya, wa Abi Saurin wa akarina min as-salafi, da wasu cikin magabata, wa man ba'dahum, da wanda suka zo a bayan su. Wa ma'ana wa mana'aha Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce bai halatta ba mutum ya karanta da Alqur'ani ya biya shi kuɗi a ansa. Fi ta'limil Qur'an, a wajen hana karanta Alqur'ani ya biya mutum. Wa ajazaha fi ruqya, ya ce amma idan mutum ya je tawai da ya ruqya, in aka ba shi kuɗi zai ci. Ila akhirih. Wa rakasa Shafi'i lil muallimi an ya'khudha ala ta'lim al-Qur'ani ajran. Imam Shafi'i yayi sauƙi ga wanda zai karanta da Alqur'ani a bashi kuɗi ya ansa. Wa yara lahu an yashtarida ala zalika, kuma yana ganin ma zaka yi sanya sharadi. Zan koyar da yayanka, nawa zaka ban a wata? Ko irin neman kuɗin nan da ake na islamiyoyi, sai a buga tam duk wata za a biya 1,500. To su ma yaran ko wani karatun nasu ne kwakwalwar tasu ta rubu gida biyu, sai a zo a ƙara ɗari biyar biyar, yanzu ya zama 2,000 biyu. Kuma me dalilin da ya sa malamin islamiyya zai ƙara 2,000 biyu? Oho mishi sai ci to an yi mitin islamiyoyi sun haɗu, da yanzu maimakon 1,500, 2,000 biyu za a biya. Akwai kuɗin tam, akwai kuɗin dama ba ma sa zuwa mitin iyayen yaran, ballantana ma a ce PTA ba za a biya kuɗin kaza, za a tattara kaza. Me yasa? To shikenan, ka kawo yaron ka, ka zaunar da shi kan 2,500 ɗin da kake ƙyashi, ka ga yadda za a yi. To yanzu ya za a yi? In ka yabi malaman islamiyya su ba da kai, in an zo wajen sauka za su gwale ka su ba da kai. Harkar ta zama harkar neman kuɗi ne, sai an so kaza, sai an so. In ba haka ba, duk wanda zai sauka, ku yara ranar sauka ku zo da uniform na makaranta, ko sabo ko tsoho gogagge, kayan makaranta daidai iya su, sai allo, sai certificate, shikenan ya isa. An ƙofa wannan in kun ga dama a gidan ku yi wannan kuɗin ka ma kala 10, wannan ba makaranta ta sauka ba. Ba haka ba ne ba? Haka ne ko ba haka ba ne? Ba haka kai kuma kai ba ai. Haka za ka yi. To yanzu abin da za a yi jama'a, duk yan sauka ku sa uniform. Me uniform? Dama da shi take zuwa. Ku sa uniform, ku sa safa. Kila abu ɗaya ne ya kamata ku so ranar, niqabi. Ku saka niqabi. Shikenan, in ba ku sa niqabi ba, ba ku yi laifi ba. Sai ku zo me? Sai ku zo a baku allo da certificate. To certificate din na ƙari, shi ma malamin Islami makarici ne ai. Ballanta na certificate ɗinsa. A'a, makarici kuma to ya zo ya kawo, mu zo mu zauna mu ko izu 15 kafin magarba ka gani. Daga nan a sharadi ne sai ya haddace alqur'ani, san samu dai ya zanto ya haddace mana. In ba haka ba dan me zai dage ci biki ba da hadda dai kai kai wa kawa. Ba haka ba ne ba. Ba kai ba mai bin hadda kai shi yasa. Amma da za a ba haddojin malaman islamiyya ce to su ma arje a ji karatun su. Wani daga rana za a ce to kai ma kuma wannan ajin. Wani ba lalle ba ne ma ya shiga ajin yan sauka. A cikin kuma malamai yake. An fahimta?
To yanzu me ke hukunci? Hukunci shikenan ya halatta kenan ko? Ban gama ba. Qala al-Hafiz Ibn Hajar fi Fatah al-Bari al ya ce fi hadha al-hadisi fawaidun kathira. A wannan hadisin akwai fa'idoji da yawa. Al'ula, na farko, jawazi ruqyati bi kitabillahi ta'ala, ya halatta in za a yi tawaida, za a yi ruqya da alqur'ani ake. Wa yaltahiqu bihi ma kana bi dhikri, ana iya riskawa kuma cewa ko alqur'ani ko wasu addu'o'i kai ba laifi. Wa du'a, ko addu'a al-ma'sur wanda aka rawaito, wa kaza ghairu ma'sur, wanda ma ba a rawaito ba ne tana da ma'ana, mimma la yukhalifu ma fil ma'sur, in dai bata saba wadda ta zo a sunna ba. Wa amma ruqa bima siwa zalika, amma yin ruqya da abin da ba wannan ba, kaman janjama, wani abu na bokanci, to wannan bai halatta ba. Gaza. Na'am.
Amma da kake da masu rubiya ɗin, akwai da suke sa commission, suna kawo wuya bayanai, suna cewa ai da wurin boka aka je zai caje su, kuma sai suna ba da kai.
Eh. Eh.
Wasu suna cewa su ma likitoci ne.
Eh.
Za ka da likitoci sai an ba shi kaza, kuma sai an biya su kaza.
Saboda rashin imani?
Wasu ma ya ce kuma kan su da lafiya kan su ne.
Mutum ya yi ruƙuya a biya shi ba laifi ba ne. Son samu kuma fa ya yi ruƙuya kawai Allah ya ba ta lafiya ko Allah ya ba mara lafiya lafiya, in an ba shi sadaka sai ya karɓa. To amma akwai matsaloli da yawa. Harkar ruƙuyar tana da illoli da yawa. Mai ruƙuyan yana da illoli da yawa. Sannan masu magani suna da illoli da yawa. Illolin mai ruƙuya suna da yawa. Illolin mai ba da magani suna da yawa. Ba sharaɗi ba ne ka ce in wajen boka aka jefa, a to me kake nufi yanzu? Ma'ana dole a zo gurin kan baka ba je wajen boka, sai ka je mutum hadisin da ya ce wanda ya je wajen boka, kai kuma da ka zalunce, kai baka da hadisi? Kai ba hadisi akan ka? Eh, ai ka a'a. Wannan cutar da ba shi da lafiya, da ni da kai duk za mu iya faɗa ciki. Akwai wanda ya girma abin? Na gaya muku. In ka koma littafin Zailu Tabaqatil Hanabila, cewa al-Imam Ahmad bin Hanbal, ko a cikin Tabaqatul Hanabila, al-Imam Ahmad bin Hanbal, aljani ya shiga jikin wata mace. Aka zo aka yi duk yadda za a yi ruƙuya da shauransu ya ƙi fita, da hanyar da za a bi aljani ya fita ya ƙi fita. Sai al-Imam Ahmad bin Hanbal ya aika da takalminsa, ya aiki ɗalibinsa da takalmi. Ya ce ka ce da aljanin nan ya fita, in ji Ahmad ɗan Hanbal, in ba haka ba kuma takalmin nan nawa na Imam Ahmad za a kwaɗa ma aljana a ƙona shi da shi. Takalmi fa. Almajirin Imam Ahmad bin Hanbal sai ya je, sai ya gaya aljani. Al-Imam Ahmad ba shi ya zo da kansa ba, ni ɗalibinsa ne ya aiko ne, ya ce ka fita, in ba haka ba ga takalminsa ya ce in kwaɗa ma. Aljani ya shiga kakkarwa, ya shiga kakkarwa da shauransu ya fita. Mara lafiya ta samu lafiya, shikenan. Sai Imam Ahmad baya duniya tsawon wasu shekaru, sai wannan aljini ya ƙara dawowa jikin wannan mata. Shi kuma lokacin ɗalibi shi ma yanzu yana ganin malami ne shi ma, ai yanzu ni ma to me bambanci na ma da malami? Ba bambanci, ni ma yanzu malami ne. Sai ya je ya ce da aljani ka fita ko in kwaɗa mata takalmi. Sai aljani ya ƙirƙiri dariya ya ce kai awa, da ai ba takalmi ko kai ba abin da za ka yi ma ka firgita ni balantana, saboda tsoron Allah Imam Ahmad da kai bambanci, shi tsoron Allah sama bai isa ne magana ba, kai awa. To farko mai ruƙuyan ma me ma tsoron Allah sama tukun, kawo cewa Allah ne me sharri kenan. Sai a zo ana rikodin wai an shirya da aljani. A wai saka ai aljani ne. Sai mutum ya zo ya kunna rediyo yana tallan magani, su kuma mutane sai za ka fita ko ba za ka fita ba, zan fita, dama mai ya ce mu ne maka za ka za, sai ƙarya yake, shi ma bai fi ƙarfin wannan ba wallahi. Wannan dukkaninsu sun saba wa sunna kwata kwata, ba daidai ba ne. Ai turo su aka, a'a, yulquna sam'a. Me Allah ya ce? Wa qaliluhum aktharuhum wa aktharuhum kadhib. Mafi yawan abin da aljani faɗa ƙarya yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalma ɗaya zai faɗa ce gaskiya, 99 ƙarya ce. Eh, turo su aka yi, ai na sani magajiya ce, ai dama wannan matar kaga hauka, wannan matar me dai ma ƙarya, ba wata magajiya wallahi, shine kawai aljani. Aljani a na sha faɗa muku, mai ruƙuya ya je ruƙuya, aljani ya ce Aljani ya ce wasu wane ne aka turo, mai ruƙuya ya ce to ku zo, ka ji mahaukaci. Yanzu wannan ya kamata ma ya ruƙuya? Ku zo, gashi nan turo shi akai, su wane ne, su wane suka je suka ƙara, aljani zai kamu? Mai ruƙuya aljani ban alƙali ya kama aka ɗaure. To ina aljani zai kamu? Ina shi aljani da ya haɗa fitina fita. Ba haka ake abu ba. Aljani mutane kala uku. Akwai waɗanda malamai ne sun tafi babu aljani baya shiga jikin mutum. Yanzu misali Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini malami ne a ƙasar nan, a shi bai yadda aljani na shiga jikin mutum ba. A'a, to ina gaya ma dan kan ma wata wani ku je ya ji wani iri. Akwai malaman da su a gurin su, tsaya mana, akwai malaman da su a gurin su ba su yadda aljani na shiga jikin mutum ba, amma ba aqida Ahlus sunna bace. Kamar yadda al-Imam Muhammad, al-Imam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, fatawoyi ne ya faɗa wajen uku matsalar kan riba, ko da dai an warware wani. Amma a wajen Imam Ahmad, a wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da a wajen sa Annabi Isa ba zai dawo ba. Wannan aqida ce ta me? Ba ta musulunci ba, ba kafirci ne ma. Amma sai da aka daɗe shi a gurin sa Annabi Isa ba zai dawo. Akwai matsalolin da zaka ga malami ne saboda akwai abin da ya ɗebe shi. Wannan kisar daban, sai mun zo kan maganar za mu insha Allah. Da haka shi Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini in dai ba yau ba ko kwanan nan, shi a gurin sa aljani ba ya shiga jikin mutum, ballantana wa ya ta magana duk ƙarya ne, bai yadda ba. Kuma ba shi ne faruwa ba, akwai littattafai da dama da malamai ba su yadda ba, suna nan haka suka yi kuskure, Allah ya fi musu. Amma aqida ta Ahlus sunna, mazhabin Ahlus sunna ya ce ya takabbatu shaytanu min al-massi, aya ce ta alqur'ani ba. Ya gwada aljani na shiga jikin mutum ai magana da shi. Mu muna challenge din wanda zai je recording din magana ne, ba muna challenge din magana ba. Kar a je a maida abin neman kuɗi, ai da ma ka gani, ai da na zo ne na ci ubansa kai awa. A'a, ana buƙatar tawadu'u ne da kaza, ai ni ne maganin sa na bari in zo kai. A'a, tawadu'u ne, ambatan Allah ka, kusancin ka da Allah, tsoron Allah ka shine. An gane da kyau? Wannan shine. Amma abubuwan da masu ruƙuya suke kuskure ne mai yawan gaske, kuskure ne mai yawa, abin kyama, kyamar abin kyama, har ma kamar a ce a hana ruƙuyar, yin ruƙuyoyin shi yafi wallahi, saboda illoli. Wani abu bokanci bokanci ne kawai, wani abin gashi nan dai. In ba haka wanda zai ruƙuya zo ce ai ni ne zan ci ubansa farko, to daga nan ina tawabu? Ai ba kai ne wannan. To kuma harkar magunguna su ma, in ka ga harkar magungunan aljanu da ake abubuwa wanda kare ba zai ci ba, to su ko mutane ba za su gane. In za ka kwana faɗa ba su ce kai rabu da shi, to kuma an rabu da shi din ba shi kenan ba, kowa ya je abin da zai yi. Amma akwai kuskure da yawa ko Allah ya gafarta mana. Ban ji ba. Eh, to ai shi yasa na gaya maka haka, shi yasa na gaya maka haka. قال حدثنا أبو كريب، أليس كذلك؟ قال حدثنا هشيم قال حدثنا أبو بشر عن أبي المتوكل عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه وحول سند. قال وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي بشر عن أبي المتوكل عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه. قال أبو عبد الله والصواب هو أبو المتوكل. Babul ajri ala ta'limil Qur'an. To ina yan makarantar islamiyya su ma ga nasu ne yanzu. Babin da ya zo na lada da za a karɓa a bisa koyar da alqur'ani. In mun tun da muka taso muke koyan alqur'ani, ba abin da muke ba malaman mu, Allah saka musu da alkhairi. Haka muka koya, haka muke duka, kowa ba wani wanda yake tunanin abu, amma ku da tam yayi sai a koro yara ma. Eh, to abin da yasa mutane sai da haka, in ba yi musu wannan ba akwai matsala. Ba haka ba ne jami'i? Eh, kai da ke kai nake fuskanta, shi yasa kaga na kalli wanda ban ga, misali in ba ga mutum ba na yi magana, kai yanzu ba na ganka ba, ba ga wani jami'in na kusa da kai ba, duk da kai nake ni. Eh, ko ba haka ba ne? In aka ki koro yaran za su biya? A ba za su biya ba.
Kamar ya ko aka yi koro su ɗan abin da ake wa malamai suke wanke musu iyayen ba
Eh. Dan abin da ake ba malamai suke dan wanke hannunsu misali, ko sai ka zo ka buga min ɗaliban su mutum 400 da wani abu, 2,500 biyar su 400 da nawa kuɗin.
Amma duk na wanke hannu ne. Eh, ai ina da marayu guda biyar. A to ba dan Allah kake ba sai ka faɗa, kai shiru mana. Muna da marayu da muke koyarwa. A'a, to sai me? To sai ka ce iyaye in ba haka ba, ba za su ba da kuɗi ba. Ba haka ba ne? Rainin da suka yi ku yan zamani, za ka ji ɗaya ina kai ka, ai ina goyon bayan ka. Ku yan zamani da kuka busa idan ku dusa, sai ku yi abin da kuke. Amma mu makarantar Laraba Laraba ce ba, sai uba ya zo ya wuce kuɗaɗɗun yan 500 500, yan 500 500, yan naira 5 5, yan naira 10 10. Sai mutum ya zo duk sun yi fede kuma sun yi yage, yan naira 5 5, yan 10 10, sai a tattaro su dam. Gafata gafata, adalla adalla, ai na ga yaron na koro shi. A'a, ji soko ubansa ne fa yaron yake faɗan uwar yaron ya taho can wai ya koro shi, ya kawo shi ma. Sai ya zo duk Laraba ya zama adalla adalla. Ba za ka ga manyan kuɗi a ciki ba. Tun ragotsan da ba za su karɓu ba, la yasmin wa la yughni walastum bi akizihi inda ko aka ba illa an tukmidu fihi, to sai mi kuma. To da Allah ya taimake mu ya hutar da mu, sai Allah ya kawo irin ku na kwanan nan. Sai farko sai ku yaudara, sai ku ce ga wata takarda, ga fom, ga wasu sharuɗa sai an cika. Eh, sai ya cika sharuɗa. To sai ka je makaranta ga wasu turagutsan da ba su cika wannan sharuɗin ba. Magana ce ta kar ka kuɗi kawai. Shi kuma me yasa kawo ƴaƴan? Saboda sun dame da hayaniya. To za su zo su dame ka da hayaniya ne baka biya kuɗi ba? Zan ma gadi ne, ba zai ɗau abin da daraja ba. To daga nan sai gasa, a gayyato honorable wani za mu yi sauka. Ayya. Haka ga makaranta ka baka sauka laifin bai kai, baka yi laifi ba. To amma yanzu ni ma sauka zan, ni ma sauka zan, ai wannan ma za su sauka, sai a haɗa a gayyato wani, duk malamin ya je ba wanda zai kula shi, amma honorable ya zo sai a da shi shugaban makarantar duk sun kiɗe mai kan honorable ya zo zai ba su 200,000 ne ba. Amma kai malami kai ka isa ya kawo mata daga sauka ka ce in je in mami. Raina ka za a yi fa, ka je kana gurin kana gefe guda, kai ma ka zama ɗan kallo saboda honorable ya zo zai ba dubu, kai za ka ba 100,000, kai yanzu ya baka wani leman da ni ba ma na shan lemi mai gas. To shi in ka ban me za ka yi, ba za ka burge ni bayan ba na sha. To shi yasa sai in zama na in ko izu 5 ne lafiyayye Allah ya karɓa mun. A kawai ka zo kana ban takardar gayyata kuma ka gayyato wasu mutane da na ji ba da daraja. To shi yasa gara da Allah ya kawo irin ku kenan ko? Amin. A kai Suleiman ai ka tuba ko kana yanzu? Qala haddathana Ali bi kai ka koma bola jari ka koma ne ko auna aune? Amin. Da baka magana ba waye zai gane kai? Qala haddathana Ali bin Muhammad wa Muhammad bin Isma'il qala haddathana Waqi'un qala haddathana Mughirah bin Ziyad al-Mawsili an Ubadah bin Nusayb bin Aswad bin Salaba to an Ubadah bin Samit qala ya ce allamtu nasan min ahli sufa alquran. Akwai wasu mutane ahli sufa, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu talakawa da suke zaune a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na koya masu karatun alqur'ani wal kitaba da yadda ake rubutu, na koya musu. Fa ahada ilayya rajulun minhum qausan, wata rana wasu wani daga cikin su ya ɗau kwagiri, kwagiri ne fa, sai ya ban ya ce Allah gafarta malam ga wannan a riƙa dogarawa. Fa qultu sai nace laysat bimalin, ai wannan kwagiri ai ba kuɗi ba ne, dan haka tunda na karɓi wannan mai ma a ciki, wa armi ana fi sabilillah, kuma wannan kibiya ko wannan mashi da ya bani zan je in yaki fi sabilillah. Kaga ba fa kai gidansa ba, ba fa ce fa ne zai, na farko dai ba kuɗi ba ne, na biyu ba amfani zai ba, zai je yaki ne, me a ciki? Fa sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anha, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da haka. Fa qala sai ce in sarraka an tudawwaqa biha dawqan min nari faqbalha. Ito in kana so a musanya mashi ya koma karfan wuta da zaka ci ranar kiyama sai ka je karɓa. So wato ka koya masa alqur'ani da rubutu shine aka baka wannan kake to shikenan in so kake Allah mai yamma da shi wutar jahannama ka je karɓa. A to ya inganta ko inganta ba? Yace ai za a samu mafita ko? Qala haddathana Salih bin Abi Salih qala haddathana, to wannan hadisin hana ko halatta wai haramta wai a zahiri ko? Eh, ko habaɗin a zahirin dai ko? Yawwa. قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ثور بن يزيد قال حدثنا خالد بن معدان قال حدثني عبد الرحمن بن سلم عن عطية الكلاعي عن أبي بن كعب قال Allamtu rajulan alqur'ana, na koya wani mutum karatun alqur'ani. Fa hada ilayya qausan, sai bani kyautan mashi. Fa zakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka. Fa qala in akastaha akazat qausan min nari, in ka karɓe shi to ka karɓi mashin wutar jahannama. Faradattuha, sai na ce bawan Allah ga kayanka, sai na mai mashi. To waɗannan hadisan duk malamai sun tattara su gaba ɗaya, sun haɗe su da hadisin ruqya, cewa al-Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik da sauransu sun halatta in ka koyi, sun ce in ka koyar da Alqur'ani ya halatta baka, domin shi ma mai ruqya ai ba wannan Alqur'ani ya karanta, kuma shi da sunan mami magani. To balantana wanda zai koya maka da sunan ka sani. Suka ce ya halatta malami ya koyar a biya shi, ko sati sati ko wata wata ko tam tam, ya halatta ya koyar a biya shi, ba laifi ba ne. Al-Imam Abu Hanifa ya ce haramun ne mutum ya koyar da Alqur'ani ya biya shi. Mazhabin Imam Abu Hanifa ba a karɓa, sai dai mutaakkirina min al-Hanafiyya su wannan ajazu. Wasu daga cikin na baya baya cikin Hanafiya sun halatta haka. An fahimta? Kuna malikiya? To a dama malikiya kuke, da haka sun ce za a karɓa ba laifi ba ne ba. Sun kawo maganganu da yawa daga ciki, suka ce su mutanen su fa abin da ya sa manzo Allah sassan ya faɗa talakawa ne fa, mutanen da sai su fa ba su da kokwallala, in ka gansu da kuɗi ba su akai, in ka gansu da sutura ba su akai, in ka gansu da abinci ba su akai, to ta ina za su ba da ma abu har ya karɓa? Wasu suka ce a'a, ai ba manzo Allah sassan ce ai dan me za ku koyar da mutane, shi cewa yayi in kana so. To dai da sauran maganganun malamai ƙwaya biyu ne, amma akwai na uku. Na farko sun halatta, na biyu sun haramta, na uku kuma sun tsaya tsakiya, sun ce kakkasa sharadi. Amma dai duk wannan maganar babu laifi ba, dan ka karanta da alqur'ani a biya ka shine daidai, domin hanyar da za a inganta karatun alqur'ani kenan. In ba haka ba ba za a karanta ba, to dole a biya. Shikenan, ya halatta a karɓa, ya halatta ka sa sharadi, ya halatta za ka karanta da shi duk izu. Malam Ibrahim Khalil malami na ne a Misra, ɗaya daga cikin malamansa, duk izu ɗaya na gaya muku nawa karanta da shi za ku sha mamaki, kuma ka yi biya shi ya karanta da shi. Saboda haka ba laifi ba ne. Babu nahyi an samanil kalbi, babun da ya zo na haramun ne cin kuɗin kare, amma haramci na tanzihi. Kwanan nan na gani a wannan satin, na ga wani gidan jarida suna shirya da masu sai da karnuka da naman kare. Ka gani kai ma ko? Suna yankan naman suna ci, kai abubuwan da ba daɗi malam. Wai kare akwai na dubu kaza, akwai na dubu kaza, naman karen gashi ya gyaru malam tsaf. Abubuwa dai gashi nan dai malam. Amma iya yan comment section ai sun isa cewa musulunci yayi, wani ce kai to kuma me na kawo wannan abu, masu sai da kasuwar yan karnuka. To da wannan kuma shi yasa in mutum ya ɗau jaki, wani lokacin wanda suke ɗaukar jakai su kai su kudu sai su ta hatsari, an ce wai mota ta ɗauka sai ta, me yasa? Da ni ɗin nan da Muhammad da dukan kunan, kai banda kai, duk wanda ya sa, kai ma Abdulkadir banda kai, duk wanda ya sa dogayen kaya in ya je kudu, in jakai suka hango shi gudu za su ta yi su ta kuka su to gurinka. Amma da sun ga mai ƙananan kaya, saboda me kashe su ake yi. Wallahi yanzu ka je Enugu da dogayen kaya, ka je inda aka aje jakai ka gani, kaga dai baka san su ba san ka ba, amma wallahi gudu za su ta yi suna tawa. Yadda ka ga mai saniyar nan da aka sato ta Maiduguri, ta ga mai ita ta taho ko, to haka za su zo gurinka, saboda sun ga bahaushen da shi ba kashe su ke ba. Su fa wani mugun ƙarfe ne suke buga jaki a kashi kenan zai faɗi, da ba magana yanka ake ba. To ina amfanin wannan? Kaga wannan haramun ne mutum ya kai dabbobi irin wanda ya sai ko karnuka, duka wannan laifi ne. An fahimta? Duka wannan laifi ne babba. Wa maharil bagai, da sadakin karuwa, shine kuɗin da aka biya ta kai zina da shi. Wa hulwanil kahini, da alawa boka, me yasa? Saboda yana zaune kawai aka bashi kuɗin ya ci. Wa asbil fali, da barbarar dabba, shi kuma nan me yasa? Saboda garari da jahala. Me ya garari? Yanzu dan ka ba da raƙuminka ya je ya barbari raƙuma, to ai ba garanti shine ya mata ciki ba, akwai garari, ba tabbas. Akwai jahalar rashin shi ya mata cikin ko ba shi ba ne ba. Dan ka ba da ragonka ya je ya yi barbara sai an biya ka, wannan da an hana. An gane? قال حدثنا هشام بن عمار ومحمد بن الصباح قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب. من زان الله صلى الله عليه وسلم يا هنا أتنا من كدن كري. Wa maharil baghi, da kuɗin karuwa, haramun ne kuɗin karuwa, haramun na haramci, amma kuɗin kare haramun ne na tanzihi.
Wa hulwanil kahini, da alawar boka, kuɗin bokanci haramun ne bokancin, to kuɗin bokancin ma haramun. قال حدثنا علي بن محمد ومحمد بن دريس قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا الأعمش عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ثمن الكلب. من ذا الله صلى الله عليه وسلم kuɗin kare, wa asbil fali, da kuɗin barbarar dabba. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الوليد بن مسلم قال أنبأنا ابن لهيعة عن أبي الزبير عن جابر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ثمن السنور. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a ci kuɗin musa. Haramun ne mutum ya ci kuɗin musa. Kyanwa baka zuwa Sokoto hala. Babu kasbil hajjami, babu da ya zo meye kuɗin wanzami in yi aski ko ya ƙaho a biya shi. قال حدثنا محمد بن أبي عمرو العدني قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن طاووس عن أبي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وأعطاه أجره. وقال الله صلى الله عليه وسلم أما يقهو كم يباش لادا. تفرد به ابن أبي عمرو عمر وحده. قاله ابن ماجه. قال حدثنا عمرو بن علي أبو حفص الصيرفي قال حدثنا أبو داود وهو السند قال حدثنا محمد بن عباد بن عبادة الواسطي قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا ورقاء عن عبد الأعلى عن أبي حميلة عن علي قال احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأعمرني فأعطيت الحجام أجره. ما زال الله صلى الله عليه وسلم ya ce kuma in bawa wanzamin haƙƙinsa. قال حدثنا عبد الحميد بن بيان الواسطي قال حدثنا خالد بن عبد الله عن يونس عن ابن سيرين عن انس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وأعطى الحجام أجره. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا يحيى بن حمزة قال حدثني الأوزاعي عن الزهري عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبي مسعود عقبة بن عمرو قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كسب الحجام. Aka ce kuma nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kuɗin wanzanci. Aka ce ba haramun ba ne wai mutum dan yayi aski ko yayi wanzanci an bashi kuɗi, ba haramun ba ne. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شبابة بن سوار عن ابن أبي ذئب عن الزهري عن حرام بن محيصة عن أبيه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن كسب الحجام فنهاه عنه. Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuɗin wanzanci, sai ya ce dan kaje kayi aski ko kayi ƙaho sai an biya ka. To kaga da kenan. Amma kowane zamanin mu na da har yanzu akwai irin sun kaje yanzu akwai wani zamanin da zaka bashi 200 ma aski, 200 fa, ya sa sabulu, ya sa sabuwar reza, ɗin ya aske maka. Wani kaje ya ce ni ne zan ba 500, to kar ka baya ka ba su mata ka ga ta ba ta ka ta so reza ta aske ma. Me abin kyashi dan ka ba 100? 1000 ma ya kamata. Duk wanda ya kaje ya goga ma abu ya ma aski, sai ka ɗau 1000 ka bashi. To kar ka bashi uban kyashi. Kai kuma duk sana'a ka kai da ta kuɗi, amma sana'a wani ka ta yi. Fa zakara lahu alhaja fa qala i'lifuhu nawadihaka. Yace to ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam in akwai buƙata fa, ya ce to in an baka sai ka bawa dabbar ka abinci, ka sai mata abinci da shi, ka sai mata abinci da shi. Dan haka in ka sai wa dabbar ka abinci da shi ko bawanka mai maka hidima, to wannan ba laifi ba ne. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.